Cin abincin haram matsala ne wajen tarbiyya. Annabi ya ce ciki abin da ke hana amsan addu'a, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Duk mutumin da abin source ɗin abincinsa haram ne, source ɗin abin shansa haram ne, source ɗin tufafin da yake sawa a jikin shi, yake sa ‘'ya'yan shi, yake sawa iyalansa haram ne. Sannan wa ghudhiya, ai breeding ɗin shi da haram tun yana yaro. Tun madaran gwangwami da ake zuba mai a feeding bottle na haram ne. Har ya zo ya fara shan costa, na haram ne. Har ya zo ya fara kaza kaza, yaro ya girma ya zamanto murjeje, duk da abincin haram ne. Annabi ya ce fa'anna yustajabu lahu? Ta ya za a yi Allah ya amsa ma wannan ma'addu'o'insa? Wannan abun annabi ya faɗe shi ranar Arfa ne da ya ga wani mutum ma a yinin Arfa yana roƙo, kowa za a karɓa masa. Annabi ya ce banda wannan, banda wannan. To wanda aka ciyar da shi haram tun yana ƙarami, laifin shi ne? To amma Allah ce ba za a ma karɓa mai addu'an ba, tunda komai nashi ya girma ya riƙa akan haram ne. To Allah ubangi ya rufa mana asiri.